Wani baturen matashi ɗan ƙasar Australia ya kafa ƙasa tasa ta kansa. Daniel Jackson wani matashi ne ɗan shekara 21 da ke birnin Melbourne na Australia, wanda ya girgiza duniya ta hanyar ayyana kafa ƙasa tasa ta kansa mai suna Free Republic of Badis. Wannan lamari ya faru ne a yankin da ke tsakanin Croatia da Serbia, inda ya mallaki wani fili da ƙasashen biyu ba sa ikirarin nasu ne. Babban burinsa shine samar da sabuwar ƙasa mai zaman kanta wadda za ta zama matattarar 'yanci da ci gaban kowa. Jackson ya yi amfani da dabarar dokokin ƙasa da ƙasa wajen kafa tsarin gwamnati, fasfo da kuma samar da tutar ƙasar domin tabbatar da ikonsa a matsayin shugaban ƙasa mafi ƙanƙantar shekaru a duniya. Duk da wannan nasarar da ya samu, Jackson ya bayyana cewa nauyin mulki yana da matuƙar gajiyarwa saboda yawan buƙatun mutane da ke son zama 'yan ƙasar tasa. A halin yanzu yana gudanar da harkokinsa daga Birtaniya bayan hukumomin Kuroshiya sun kore shi daga yankin da yake ikirarin samarwa a matsayin ƙasar Badis. Wannan yunkuri ya janyo hankalin dubun dubatar mutane a faɗin duniya waɗanda ke son sauya sheƙa daga ƙasashensu zuwa Badis. Daniel na fatan cewa wata rana Majalisar Ɗinkin Duniya za ta amince da shi a matsayin cikakken shugaban ƙasa mai cin gashin kansa. Shin ko kun shirya neman buƙatar zama 'yan ƙasar Free Republic of Badis? Ku gaggauta ku samu katin zama ɗan ƙasa tun kafin ya yi wahala.